بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أهل الله. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu albarka, a yanzu za mu kawo maku wato naƙadi na ilimi zuwa ga waɗanda suke fifita Salatul Fatih akan Salatu Ibrahimiyya daga bakin Sheikh Muhammad Awwal Mai Shago Zaria. A yi sauraro lafiya.
In ya zo ya ce ƙarya ne kai tsaye a lokacin za a mai tawaye. To sai ya ce addinin musulunci haƙƙun, nashi ma haƙƙun, to nasirul haƙƙi bil haƙƙi, ya zo ya taimaki gaskiya da gaskiyan da ya zo da ita. Ma'ana ya ci moriyan musulunci, ya gina addinin shi, ya rusa na manzan Allah. Alhadi ila siratikal mustaqim. Wai yanzu Muhammad al-Bakri ne yake shiryarwa zuwa ga hanyar Allah madaidaiciya, ba manzan Allah ba. Yanzu shine mai shiryarwa. Yanzu in kana son ka bi shiriya, to ta annabi ta yi expire. Yanzu na Muhammad al-Bakri ne ke kan ɗau, ludayin shi ke kan ɗau, shine alhadi ila siratikal mustaqim. Da ya yadda annabi shine alhadi ila siratikal mustaqim, da ya ce ga salatul ibrahimi, zai karɓa ko ba zai karɓa ba? Sai ya zubar. Shi yasa a cikin Jawahirul Ma'ani sai ka ji sun ce in ka karanta wannan salatul fati tafi Qur'ani so kaza, tafi Qur'ani. Kenan yanzu al'umman musulmi a ƙauratar da su daga alƙur'ani, sai a haɗa su da wannan surkullen na wannan sabon manzo nasu. Ana fahimtar wannan da kyau ko? In an tashi ƙaryan kuma sai a ce ai annabi aka gani, kaga nasrul haqqi bil haqq. So da an san al'umman musulmi sun yadda da manzon Allah, to sai a ce ai manzon Allah ne. Ai na ka gan shi? Ai a bacci, ƙarya kake yi. Jama'ar annabi, kuna fahimtar wannan da kyau ko? Ina isnadin ka da ya tabbatar da wannan maƙaryaci? Wa ala alihi haqqa qadari. Kuma salatin kaga annabi yayi mawa, yayi ma iyayen shi, yayi ma dukkanin alin shi, su ne su Annabi Ibrahim. To shi ma ya zo yana mana shi iyalan. Mun gano wannan da kyau ko? Haqqa qadarihi wa miqdarihi al-azim. Kaji wannan ita ce salatul fati, kuma kaji ma'ananta. To yanzu wannan a matsayin goron gayya, kuna fahimtar wannan da kyau ko? Wannan matsayin goron gayya za a zo za a yi tsintan ƙwarƙwata keke da keke da izinin Allah dangane da abin da ya shafi waɗannan abubuwan da ke cikin ɗariƙoƙin sufayen nan. Don mu abin da muka ɗauka an wuce waɗannan lokutan yanzu. Abin da mu muka yi tsammani yanzu an zo ne ana ƙoƙarin karantar da al'umma addini. Macin da waɗannan yaran sun ɗauko irin waɗannan abubuwan, to bari a tuna masa abin da aka yi mashehunansu da suka gabata suka kasa ba da ansa, su kuma sai su ji cewa addini suke koko dodorido. Jama'ar annabi, kuna fahimtar wannan? Bari a kakkaɓo littattafan a fito da su, sai a biya masu su ji menene. Yasa malamai suke cewa wa hazal qawlu min hazal zindiq fi ghayati shana'a wal batil wa ithamir rasul. Ita wannan zance na wannan zindiƙin to ta kai matuƙan muni. Mun gano wannan da kyau ku, ta kai matuƙa wajen muni, domin ya zo da abubuwa na tuhuman manzon Allah. Fala'anatullahi ala man qala zalika aw sadaqahu. Duk mutumin da ya fifita salatin wani akan salatin manzon Allah, Allah ya tsine mai albarka. Wanda kuma ya gazgata wannan kalmar, ya gazgata wannan maganin, ya fifita zancen wani Da salatin wani akan salatin manzon Allah ya gazgata wannan, shi ma Allah ya tsine mai albarka. Wa tabi'ahu fi hazal qawl, ya biye mai akan wannan zancen, shi ma yana cikin tsinuwa. Babu raini da wulakanci da su'ul adabi da ya kai wannan ga manzon Allah. Annabi ya karantar da abu, ko kunya manzon Allah ba sa ji, domin su fa sun soke manzon Allah ne. Shi yasa kuna jin shehunnan suna cewa inda annabi zai hana su yin abu kaza su sai sun yi. Akwai girmamawa a wajen? Ba raini ya sa faɗa wannan maganan ba. Nan Kano wani zindiki ya fito ya ce in annabi ya zo nan wajen su sai sun taka wuyan shi. Kun ji, ku ji wannan maganan da kyau. Sa ba san me suke yi ba. Shi yasa a cikin